أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. A yan uwa, mun fara karatu, kasancewar mun samu waɗansu matsala na network, ba mu ƙarasa karatun ba ko kuma ba mu ci gaba shi ba, amma insha Allahu za mu ci gaba da yanzu insha Allahu, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka fara akan cewar wannan darasinmu da za mu kaddamar shine yadda Ibn Taymiyyah al-Harrani yake ƙaryata wa'insu hadisai a cikin Bukhari da Muslim, yake ƙaryata su ba tare da wani ƙa'ida na hadisi ko kuma ƙa'ida na malamai na huffaz ko kuma malamai wanda suka ajiye na sharɗi wajen raunana hadisai da kuma inganta su na jarhu da ta'dil, ba tare da ya bi wa'innan ƙa'idan ba. Wannan ƙa'idar shi kaɗai ne yake bin yake raunana hadisai a cikin Bukhari da Muslim. Babu wani malamai magabaci wanda ya gabace sa da kuma na bayansa da suka tafi akan wannan matafiyarsa da kuma yadda ya raunana wa'innan hadisan, babu wanda ya yi ittifaki da shi. Shi kaɗai ne yake bin yake rushe wa'innan hadisan. Ko ba dan komai ba ya sa muka so mu bayyana wa'innan matsalolin, saboda wa'insu daga cikin mabiyansa, ma'ana mabiyan Ibn Taymiyyah, da suke cewa mutane da suke so su rushe ko kuma su inga su da'iftar da wa'insu hadisai a cikin Muslim, wanda wa'innan hadisan zahirinsa ya yi karo da nassin Alkur'ani, a zahirinsa ya yi karo da nassin Alkur'ani, aya ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wa'innan hadisan malamai idan sun ƙaryata shi ko kuma sun da'iftar da shi, sai su ce gashi nan suna da'iftar da hadisai a cikin Muslim da Bukhari, suna ƙaryata maganan ma'aiki, suna ƙaryata hadisan ma'aiki. To ƙaryata hadisai na ma'aiki zahiri an fara shi ne tun daga Ibn Taymiyyah. Shine mafi girma, mafi girma da wanda yake rusa hadisan Bukhari da Muslim. Ai malamai suna bin ne suna rushe wayannan hadisan a cikin ƙa'ida, a cikin dalilai, a cikin nassi, amma shi Ibn Taymiyyah a karan kansa yake rauna wayannan hadisan. Za mu karanta muku inda raunana wayannan hadisan. Amma kaga hadisi na Hammad bin Salama, hadisi na cewar inna abi wa abaka, kaga wannan hadisi na zahirinsa yayi karo da nassin Alkur'ani, yayi karo kasancewar Allah subhanahu wataala ya tabbatar, ya zantar akan cewar mutum ba Allah ba zai taɓa saukar da wata azaba akan wa'insu mutane ba, ba tare da sai Allah ya aiko su, ya aiko musu da manzanni ba. Ba zai kama su da wannan laifin ba sai ya aiko musu da manzanni, ya tabbatar wannan manzannin sun zo sun isar da saƙon Allah tukun Allah zai azabtar da su in dai ba su bi wa'innan annabawan ba. Mun san cewar a tsakiya ko kuma a tsakanin annabci, kafin isowar annabcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a tsakanin su akwai fatara, ma'ana akwai rashin zuwan annabi, kasancewar Annabi Isa da kuma sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ingantacce a cikin Bukhari, hadisi na Salman bin Fari abin Salman al-Farisi, wanda yake ce mana fataratun baina Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 600 sana. A tsakanin isowar ko kuma a tsakanin Annabi Isa da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai tsakanin su shekaru kusan 700 a tsakanin, ko kuma 600 a tsakanin, akwai shekaru 600. Fatra, ma'ana fatratun baina Isa wa Muhammad 600 sana au 600 sana, a tsakanin su akwai shekaru 600 kafin isowar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun samu cewar tabbacin hadisi a cikin Bukhari a wajen Salman al-Farisi da cewar akwai fatara a tsakanin isowar, kafin isowar ma'aikin sallallahu da kuma Annabi Isa alaihi salam. Wannan an sani, sananne ne. To me yasa bayan an san hakan kuma hadisi muhtamali a isnadinsa da'ifi ne, hadisi na Hammad bin Salama, mun san Hammad da'ifi ne a wajen malamai, na farko kenan. Na biyu, in mun bi wannan hadisin za mu samu ihtimali, za mu samu abin da ko kuma dalilin da ba zai taɓa ajiye ko kuma za ka ajiye akan cire wannan hadisin lalle ba lalle wai akan iyayen ma'aiki sallallahu yake magana ba, saboda hadisi ne yake magana akan cewar inna abi wa abaka. Sun sani ko kuma ba su sani ba, ko kuma da gangan ne suke so su tabbatar da wannan aƙidan nasu da kuma wannan son zuciyar nasu akan tabbacin cewa wannan aƙidan ko kuma wannan abi ɗin nan suna nufin iyaye abin nan mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alhalin sun san cewar a cikin Larabci malamai sun tabbatar musu akan cewar Larabci tana iya ɗaukan wa'yansu kalimomi da zaka iya bawa mahaifinka ko kuma kawunka, baffanka, ko kuma har ma kakanka ma zaka iya cewa abi, saboda mun san cewa a cikin jikoki ma ana cewa Ibnu. So yin hadisi ma'aiki sallallahu ya tabbatar da cewar inna ibni hadha sayyidun aw inna ibni hadha sayyidun, wannan jika na nan ya tabbatar akan bai ce jika na ba, ya ce inna ibni, ya ce wannan ɗana ne. Kaga ma'aiki ya tabbatar akan cewar jikansa ma ya kira shi a sunan ɗana, ballantana ma a ce baffanka ko kuma ƙanin babanka ya zama cewar shine abi ake nufi. To wannan duk ihtimali ne, kuma zahirin hadisi ma a cikinsa akwai rauni, saboda da gangan suka ɗauki wannan kaliman suke dangana wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan haramun ne, na farko kenan. Na biyu, kafin mu shiga wannan bayani ne yake da nisa, ba fatara ko kuma in ce ba mahallinsa ba ne, ba darasinsa ne muke so mu tabbatar ba a nan. Shi abin da muke so mu yi magana a kansa shine yadda Ibn Taymiyyah yake ƙaryata hadisai, ƙaryata hadisai babu dalili, babu hujja, kawai a karan kansa ya ce wannan hadisi nan kwata-kwata ma kuskure ne, bai tabbata ba, ma'aiki bai faɗe sa ba da kaza kaza. Zahirin yana rushe hadisan Bukhari da Muslim. Za mu ɗauki yau hadisi ɗaya za mu yi bayani a kansa, wanda hadisi na Imam Muslim ya rawaice shi, hadisi ne na Ibn Abbas a cikin sahihi na al-Imam Muslim, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana humul ladina la yarquna, hadisi wanda Allah subhanahu wataala zai sa mutane 1000 a cikin aljanna ba tare da yayi musu isabi, yayi musu iqabi ba, zai sanya su a cikin aljanna. To a cikin wannan hadisin ya zo da lafazi na cewar humul ladina la yarquna. Ibn Taymiyyah a ƙarƙashin wannan hadisin a cikin Majmu'ul Fatawa, ku ji yadda abin da yake cewa na wa qad rawa fihi wala yarquna. Haƙiƙa al-Imam Muslim ya rawaice a cikin sahihi din shi da cewar la yarquna, ya ce wa huwa ghalatun, wannan kuskure ne. Sai ya zo ya sake cewa wa riwayatu man rawa fi hadha, ya ce riwaya da aka rawaici da cewar wala yarquna, ya ce da'ifatun ghalatun, wannan riwayan da'ifi ne kuma kuskure ne. Sai ya ce kaga na farko Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa bayan ya karanta wannan hadisi na Imam Muslim da cewar wala yarquna, sai ya ce wa huwa ghalat, wannan hadisi nan kuskure ne. Sai ya ce wa riwayatu man rawa fi hadha, ya ce riwayan da aka rawaici, mana Imam Muslim fa yake gaya wa magana, ya ce Imam Muslim da ya rawaici wannan hadisin a riwaya da cewar wala yarquna, ya ce da'ifatun ghalatun, wannan kuskure ne da kuma abin nan da'ifi ne. Sai a wannan babin kaga wannan hadisi nan na farko Imam Muslim ya rawaice shi, na biyu kuma cewa wannan hadisi nan sahihi, babu wani malamai na magabata da ya taba cewa wannan hadisi nan da'ifi ne sai Ibn Taymiyyah, har ya ce galat, wannan hadisi nan kuskure ne. Sai ya zo bayan haka Ibn Qayyim al-Jawziyya almajirinsa shi ma ya tabbatar da maganar malaminsa a cikin Miftahu Dari Sa'ada, yake ce mana zada Muslim wahdahu, ya ce kaga yadda suke yaudarar mutane, wai Imam Muslim shi kadai ne ya ƙara a lafazi ta cewar wala yarquna, shi kadai ya ƙara a wannan lafazin, ya ce zada Muslim wahdahu, ya ce Imam Muslim shi kadai ya ƙara akan cewar wala yarquna. Sai ya ce fa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ji shehinmu Ibn Taymiyyah ya ƙulu yake ce mana hazihi ziyadatu wahmun, wannan ziyadan da Imam Muslim ya ƙara shi da cewar wala yarquna, wannan abin nan kuskure na baki ne ya ɗauke shi. Yace min riwa abin nan min rawi, a cikin wannan rawaita da yayi, sai ya ce lam yaqul an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wala yarquna, ya ce kwata kwata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan lafazi da cewar wala yarquna. Sai ya sake cewa li'anna raqi muhsin ila akhihi, ya ce wanda zai jibanci, ma'ana zai yi wa ɗan uwansa magani wajen yi masa wannan abun wajen ya jibantar da shi, ya ce wan nabiyyu sallallahu, ya ce muhsinun ila akhihi, wannan shine mafi kyawu akan abin da ɗan uwa zai yi wa musulmi, abin nan musulmi ɗan uwansa. Yace wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkum an yanfa'a ahahu falyaf'al, duk wanda yake da iko, yake da dama Wajen yi wa amfani ga ɗan uwansa musulmi, falyaf'al, sai ya yi sa. Kaga wannan hadisin nan ma a cikin Muslim ne an rawaice shi. Kaga zai ɗauki hadisi a cikin Muslim ɗin ya rushe wani hadisi a cikin Muslim. Amma waɗanda suke ɗaukan nassin ayan Alƙur'ani su rushe hadisi na Muslim, kasancewa wannan hadisi ma ihtimali ne yake da shi, kuma a sanadinsa ma raunanne ne, suke rushe wannan hadisin, suke ce musu suna shi. Gashi Ibn Taymiyyah a karan kansa babu wani ihtimali a cikin wannan hadisin nan, babu wani isnadinsa a cikin sa yake da rauni, amma duk da haka yake rauna hadisin ne, har ma yake cewa da'ifun. Bayan ya ce da'if kuma ya ce ghalat, bayan ya ce ghalat din ma sai ya sake ɗaukan wata hadisi a cikin Muslim din again, sai ya ce man istata'a minkum an yanfa'a ahahu falyaf'al, duk wanda yake da iko ya taimaki wani dan uwansa musulmi sai ya yi shi. Kaga hadisin ya rushe hadisi a hadisi, kuma hadisi na duk littafi ɗaya suke, duk a cikin littafi ɗaya a wajen malami ɗaya aka karance shi, ma'ana shine Sahih al-Imam Muslim. Sai ya zo ya ce na biyu, ya ce wal farqu bainar raqi wal mustarqi anna raqi muhsinun nafi'un wal mustarqi sa'ilun multafitun ila ghairi llahi. Yace a bambanci tsakanin mustarqi da kuma raqi, yake ce mana wal farqu bainar raqi wal mustarqi, bambanci tsakanin wayannan mutane guda biyu, annar raqi shi wanda zai jibanci, zai yi wa ɗan uwansa musulmi abin nan agaji wajen taimaka shi wajen rashin lafiya, yace annar raqi muhsinun nafi'un, shine wanda yake yin aiki mai kyau kuma shine zai yi abun amfani. Yace wal mustarqi, shi kuma wanda yake so abin nan a yi masa agaji, a jibantar da shi wajen bashi kulawa na rashin lafiya, yace sa'ilun, shi kaga mai tambaya ne, kuma multafitun, ma'ana yana komawa zuwa ila ghairi lahi, ga wani Allah, ma'ana yana neman taimakon wani Allah ne a halin nan, mustarqi din kenan. Sai yace wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yaj'alu tarkal ihsani al-ma'duni fihi sababan lis-sabaqi ila al-jinan. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mun san cewar ba zai taba hana wani aiki na alkhairi bayan ya bada izinin a yi sa wani sababi akan sababi cewar wannan shine zuwa wajen aiki na lada har ya kai ka zuwa aljanna. Kaga duk wannan shiririta, duk wannan zato, duk wannan maganganun shi kaɗai ne yayi sa, kuma fahimtansa ne. Babu wani malamai da suka tabbatar ko suka faɗi wayannan abubuwan da Ibn Taymiyyah ya faɗi sa akan wannan ƙarƙashin wannan hadisin nan. Duk malamai na musulunci fa nake gaya maka, tun daga zamani na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shi Ibn Abbas ya rawaici wannan hadisin, a ma'ana da shi Ibn Abbas ɗin da ya rawaici wannan hadisin zuwa kama daga shi zuwa ga shi Ibn Taymiyyah shekaru 700 nan, ba a samu wani malami da ya taɓa fassara wannan hadisin nan a cikin wannan fassaran ba, kuma ba a taɓa samun wani malami da ya ce wa wannan hadisin nan da'ifi ba, ba a taɓa samun wani malami da ya ce wannan hadisin nan kuskure ba, sai shi Ibn Taymiyyah. Kaga a ina aka fara ƙaryata hadisan Muslim? A ina aka fara ƙaryata hadisan Bukhari? A cikin ra'ayinsa, a cikin son zuciyarsa, karan kansa shi kaɗai, in ba Ibn Taymiyyah ba. To me yasa ba za a fito a bada magana ko kuma a bada ansa akan wayannan abubuwan ba? Me yasa? Ai Maulana Hujjatul Islam radiyallahu anhu ya fita yayin bayani akan wayannan ire-iren wayannan abubuwan, ire-iren wayannan matsaloli, amma ba a taba jin wani ɗan iskan ɗan izala ya taba fitowa ya ce gashi fa ashe akwai Ibn Taymiyyah inda ya raunana hadisai a cikin Muslim da Bukhari ba, saboda sansan son zuciya da kuma yadda ba su ganin kuskuren Ibn Taymiyyah. Wallahi duk wai ɗan izala, duk wata ɗan iska ɗan izala ya ce ai Ibn Taymiyyah ma shi ma ba masumi bane, in ya faɗi kuskuren sa ba za mu ɗauka ba. To ku fito ku bayyana menene hukuncin wayannan kuskuren, ku fito ku bayyana mana menene makomansa, menene hukuncinsa. Amma kun yi shiru, kun kame bakin ku, sai ku fito ku yi wayansu shirita na wayansu malamai hujjoji hafizai da suka yi magana akan hadisi na Hammad ibn Salama, irin su al-Imam Suyuti, manya-manyan malamai suka tabbatar, suka zantar, suka rubuta littattafai akan cewar wannan hadisi nan gogegge ne. Ma'ana hadisin nan an tabbatar cewar ayan Alkur'ani zahiri ya zo ya ƙaryata shi, ya zo ya goge shi, kuma hadisin nan a isnadin sa ma in an bi akwai rauni a cikinsa. Ko ba a taɓa samun malamai magabata su suka tabbatar akan cewa wannan hadisin ana nufin iyayen ma'aiki ba, in ba su wa'annan 'yan izalan wahabiyan ba.
To me yasa? Kaga akwai siyasa, akwai siyasa kuma akwai son zuciya. Na farko kenan. A wannan lokacin, a wannan nukutar, yan uwa, za mu fahimci cewar wa'annan mutanen, musamman ma su Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim al-Jawziya, suna rushe hadisai a cikin Muslim a san zuciyansu, a yadda hadisi in bai musu ba kawai su rusa su, kawai su ce wannan hadisin na da'ifi ne, kuskure ne. To har ma wai suke cewa wai lam yaqin nabi sallallahu alaihi wasallam, wai kwata kwata wannan hadisin nan ma'aiki sallallahu bai faɗe shi ba. To waye ce bai faɗe shi ba? Waye ce? Waye ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan hadisin nan bai tabbata ko kuma bai faɗe shi ba? Sai Ibnu Taymiyya shi kaɗai ne ya faɗi wannan maganar. Kaga shi kuma ba wani sahabi ba ne da za mu bi shi, ba wani sahabi ba ne. Kusan shekaru 800, 700 a ƙarƙashi ko kuma a abin a ƙarshen shekaru bayan hijira da shekaru 700 aka haife shi, bayan nan tukun ya zo. Amma yadda haka yana so ya rushe hadisai na ma'aiki wanda a cikin sahi abin nan, a cikin sanadi ingantacce sahaban ma'aiki suka rawaito mana, suke cewa wayannan hadisan wai ma'aiki bai faɗe shi ba. To waye ne za mu saurara a cikin wannan yanayin, a cikin wannan halin? Kaga wannan maganar nasu kuskure ne, kuma inkarin nasu da suka yi babu dalili, babu hujja a kansa. Don haka Ibnu Qayyim al-Jawziya, ma'ana Ibnu Taymiyya da kuma Ibnu Qayyim al-Jawziya, suna rushe hadisan Bukhari a cikin son zuciyarsu. Bayan haka Ibnu Hajar al-Asqalani yana raddi, ma'ana ya yi raddi a Ibnu Taymiyya a cikin wannan hadisi, a cikin wannan maganganunsa, ma'ana ya masa raddi. Idan ka shiga a cikin Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, bayan ya kawo wannan hadisin nan sai ya ce waqa fi riwayati Sa'id ibn Mansur. A riwaya na Sa'id ibn Mansur wannan hadisin nan an ƙara akan cewar inda Muslim, wanda Imam Muslim ya rawaice shi da cewar wala yarquna. Sai ya ce wa kad ankara, haƙiƙa Ibn Taymiyya ya yi inkarin a wannan hadisin nan hazihi ziyada, wannan ziyadan da aka samu na cewar wala yarquna. Sai ya ce wa za'ama annaha ghalat, kuma Ibn Taymiyya yana tutiyar wannan hadisin nan cewar kuskure ne min riwaya abin nan min ra'au min rawiya, ga wanda aka rawaici wannan hadisin nan, min rawiha, wanda aka samu wannan hadisin nan, ma'ana shine Imam Muslim. Cewar sai Ibn Qayyim abin nan Ibn Hajar Asqalani yake ce mana wa ajaba gairuhu, baya so ya ce ni ne na ba da ansa saboda karamcin yadda suke yi wa tsakanin su malamai. Sai Ibn Hajar Asqalani ya ce wa ajaba gairuhu, sai malamai suka bashi ansa akan cewar bi anna ziyadata min as-siqati maqbula, matakar in an samu wata ziyada, ma'ana wata ƙari a cikin wani hadisi, in dai wannan mutumin da ya ƙara wani abu, wani lafazi a cikin wannan hadisi nan, in dai ya kasance siƙa ce, to maqbula, wannan ziyadan an kalbe shi. Wannan ittifaqi ne na malamai, ziyadatu min as-siqati maqbula ittifaqan, wannan ittifaqi ne malamai sun tabbatar akan cewa ziyada, ma'ana ƙari wani hadisi, wani lafazi a cikin hadisi, in dai wannan mutumin siƙa ce, an yadda da shi, amincacce ne, to maqbula, za a karɓi wannan ziyadan nan. Wannan ittifaqi ne na farko kenan. Wannan a cikin amsan da Ibn Hajar al-Asqalani da yake bawa Ibn Taymiyyah kenan. Wannan na farko kenan. Na biyu ya ce wa Sa'id ibn Mansur, Sa'id ibn Mansur nan hafizi ne, ya ce hafizun, ya ce shi hafizi ne, amincacce ne, an aminta da shi. Yace na biyu kenan. Na uku yake ce mana wa qad itamadahu al-Bukhari wa Muslim, al-Imam Bukhari da Muslim duk suna dogara da shi wannan sahabi, mana shi Sa'id ibn Mansur nan, wajen cewar shi yana da inganci, yana da hibzinsa, yana da abin, yana da ƙarfi, har ma sun ɗauke shi wajen rauna wajen karanta hadisansa. Yace wa atama da Muslim ala riwayatihi, Imam Muslim ya yi itimadi, mana ya dogara da lafazi ko kuma riwayan da aka samu a wajensa waje cewar walayar ƙuna. Sai ya ce na wannan na fudu kenan. Na biyar Ibn Hajar Asqalani yake ce mana wa anna taghlitar rawi, ya ce wajen kuskurantar da wannan shi rawin ma imkani tasihi, kasancewar ziyadan da yayi, in dai ya kasance wannan shi rawin siƙa ce da aka ce maƙabula ce, an karɓe shi a wajen ƙara wannan shi wannan ziyadan. Bayan haka mutum ya zo ya raunana shi, ya zo ya kuskurantar da shi, wannan ya kasance la yusaru ilaihi, malamai ba za a karɓi wannan abin da ya faɗa ba. Yace wal ma'ana alladhi hamalahu ala taghlitir raqi, ma'ana abin da Ma'ana wajen yin ihtimali, ma'ana ma'anan da ya ɗauki wajen raƙi, kasancewar shi wanda arraƙi zai bayar wajen ba da amfani. Haka za ya ce maujudun fil mustarki, ya ce haka za shi wanda yake so a warkar da shi ko kuma a yi mishi wannan warakan, a yi mishi wannan jinyar da sauransu, ya ce wannan ma shi ma zai ɗauki wannan ma'anar. Ya ce wal ma'anar ladhi hamalahu ala taglitir raqi, shi wannan ma'ana wajen ɗaukan ko kuma ma'ana wajen ɗaukar wannan shi kuskurantar da raƙi, ya ce maujudun fil mustarqi, wannan ma za a samu a wajen shi wanda yake neman raƙin, ma'ana shi wannan wanda yake neman warakan. Kaga Ibn Hajar al-Asqalani duk ya ba da amsa katobaran da Ibn Taymiyyah yayi, duk wani ishkali, duk wata tsanakudat, duk wata maganganu da Ibn Taymiyyah yayi a wannan ƙarƙashin hadisi nan, Ibn Hajar.